والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، صلاة تعرفنا بها إياه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Mun zo wannan halara mai albarka domin gudanar da maulidin annabi. Kuma kamar yadda kowa ya sani, kai da ganin wannan tsarin kasancewa akwai wata manufa da ake da ita. Shi sha'anin annabi alaihi salatu wassalam, wato irin abin nan ne da ake faɗa a cikin Hayatul Islam, ma hiya umuruddin, al'amuran addini ne su umuruddin arba'atu, al'amuran addini huɗu ne, inda in an ga wannan an san akwai addini. To yadda hakan nan yake dama, to shine ana maganar soyayyar annabi da sha'anin annabi, sai a ce sihatul qasd, ingancin ƙudiri, sihatul aqd, ingancin ƙudiri, abin da ka ƙudurta a ranka ya ingancinsa yake. To kaga a nan akwai magana ba. Sau da yawa akan zo abu, mutane suna cikin al'amura na lamarin duniya, ko a duniya ne, a cikin lamarin duniya in babu ingancin ƙuduri ba inda mutum zai shi. A ciki aka ce wal wafa'u bil ahad, da cikawa da alƙawari. To yanzu zaman mu fa na yau, wannan zaman da muke yanzu, akwai cika alƙawari. Muna cika alƙawarin da muka ɗauka na muhabba. Allah tafi iri kai ba hadiya inda fa inna lahu indi la ahdan wasa halaftu lahu bizati inni uhibbu widadan safiya fa huwa nahji wa mawtiki. Da haka lallai muna gode Allah, muna gode wa Allah. Ganin dama ce da karamcin Ubangiji in ya sako ka wannan duniyar, in yana nufin bai nufi ya ci kwakuri da kai ba, sai ya ɗauki mahabba, sai ya ɗauko ka isa ka a da'iratul mahabbati. Idan mutum ba kowa ba ne shi a gun Allah, sai Allah ya ɗauke shi ya jefa shi duk inda ya ga dama. Amma waɗanda suke a gun Allah, Allah yana izinarsu, to ba haka kurin yake sakin su a duniya ba, sai ya musu turki, sai ya ɗaure su a cikin da'iratul mahabbati. To shine kalmar da shehu ya faɗa yanzu, ya ce laita shi'iri kai fa ahadiya inda wai alƙawari na abun annabi ya yake. Idan shugaba ina da ƙarfin alƙawari a gona. Me alƙawarin? Ya ce halaftu lahu bizati, na rantse masa da girman Allah, inni uhibbu, ina son sa, widadan safiya, so wanda babu ƙwayar zarra na wani abu a ciki. To haka ya kamata ɗabin ya kasance. Ba shakka na ji daɗi da na zo na tabbatar da cewa ka san akwai taron da za a je, sai ka ga da gani wannan taron da aka shirya masu kawai bikin taro ne suka shirya shi, suna so su zo su yi Abubuwa iri-iri dai kawai a ce an tashi. Amma nan gurin dai ka san yanzu wani abu ake so a kama, wani abu ake so a cira, wani abu ne da sufaye suke cewa mastu bi haqiqatin sara'iri zahara fi shahadatin zawahir. Abinda aka ɓoye shi a cikin duniyar ɓuya ta zuciya, to sai ka gan shi yana fitowa a cikin shahadar zahiri. Ba shakka wannan wafd, wannan ayari, na taya mu murna ƙwarai, ina taya mu murna. Duk da cewa komai hazaƙa, komai zalaƙa, komai tunani, komai baiwa, idan aka zo aka sa ka a gaban wannan shugaba aka ce kai magana, to wani abu ne guda biyu. Kai duk irin ƙarfinka da saninka da duk irin jazibiyar da take tare da kai, wacce an ka faɗa ka kama zuciyar bayi, ba ka kai girman ƙwayar zarra ba. Shi kuma ya ninka dutsen Uhudu sau miliyan 1000 kuma. To ya za a yi? Shehu Yusuf Nabahani da yi masa yabo, ya kalli Alburda ta Busiri, da i kalle ta ya kalli Hamziya. Hamziya sunanta ɗai, sunanta Ummul Qura fi madhi Sayyidul Wara. Kishi ya kama Shehu Yusuf Nabahani, ya ce to tun da kai Ummul Qura, Ummul Qura maka kenan, ya ce to ni kuma zan yi Ɗaibatul Garra. Da Ummul Qura da Ɗaibatul Garra wace ce gaba? Eh? Subhanallah. Madina fa ma. Aka zo ana wani ƙara wa juna sani. Wannan tambayar haka aka yi ta, san sha'ani ne na Allah. A duniyar malamai, da Maka da Madina ina ne gaba? Aka ce yanzu so ake yi a yi amfani da karatu a fito da ansa. Mu dai kan nan yanzu da mu ba karatu ne da mu ba, dama ba ruwanmu. Yanzu a ce ga Maka ga Madina, kai da ganin Madina aka san a nan sha'ani yake, ko ba haka ba? Kana tun daga saman jirgi in ka leƙo Madina ka san babban fada ka zo. Saboda haka da Maka da Madina ina ne gaba? Aka yi tambaya. Wasu malamai suka dinga barin ilimi akan Maka ita ce gaba, ita ce Ummul Qura. Duk alƙaryar duniya Maka ita ce uwarta. Aka yi ta kawo ayoyi da nassoshi na hadisai. To shikenan, wasu suka ce a'a malam, ba yadda za ka yi ka haɗa Maka da Madina, Madina ita ce gaba. To shine aka samu wannan wani ƙasaitaccen matafiyi malam ya ce to ni ma tun da kun yi tambayar nan, ni ma zan yi tambaya kan na ba da amsa. Wani abu ne ibawa Maka girma? Aka ce Ka'aba ce. Da ba Ka'aba a cikin Maka ne wani matsayin? Zai ce menene ibawa Madina girma? Aka ce shabbakin Annabi Muhammad, wanda shehu yake musu kirarin da yake aral hujuratul khalidati ka annama habibi habibullahi ma zala man taqal ka anna rasulullahi fil baiti hadiru yuhadiru shaykhan wal wasl mubtada. Shi me ya bawa Madina girma? Shabbakin Annabi. Sai ce to a ɗauke shabbaki daga Madina, a ɗauke Ka'aba daga Maka. Tsakanin garin Maka da garin Madina ba Madina ba shabbaki, Maka ba Ka'aba. Dan za a fifita tsakaninsu, ya za a yi? Sai aka ce akai za ka ba da ansa yanzu tun da kai ka faɗi wannan tsarin. Sai ce idan haka ne to Madina ko ƙanshin Maka ba ta ji, nan gari da gari ne kurum. Sai aka ce to me amfanin haka?
A dawo da shabbaki Madina, a dawo da Ka'aba Maka, so muke ka yi bayani a haka. Yace subhanallah, sai aka yi da hawaye ina cewa fala wallahi lal arshu hamalatu. Ana zancen Madina ga wannan ɗaki shugaban a ciki. Yace na rantse muku da Allah ko al'arshi da maɗaukakansa ba su kai Madina. Sai ba ya ce aka gigice ce li anna fil baiti jasadan, a cikin ɗakin ne akwai wani jiki lawu zina bil kaunaini na raja. Da za a ɗauki wannan jikin a sa shi a nan, a ɗauko duniya da lahira a sa a nan gurin, zai rinjaye su. Saboda haka dama a asali malam shi shugabanmu Allah ya yi wannan shirin ne don gwaninta, ya shirya shi don izza da buwaya. Shi sa ranar da ra'asul munafiqina Abdullahi dan Ubayy dan Salul ya ce la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min al-azalla. Ce wallahi aka koma Madina, in muka koma gida masu ƙarfi, sarkin ƙarfi zai kori raunana. In muka koma Madina an daina wani ɓoye-ɓoye, mai ƙarfi zai kori mai rauni, bari a koma Madina. Malam sai ga zance daga fada hadaratu zatul aliyyati. Allah ya ce ni ma na yadda idan an koma Madina mai ƙarfi zai kori mai rauni, yadda ka faɗa kai shugaban munafukai, ni ma haka zan faɗa. Amma inda tambaya take, waye mai ƙarfin kai a ganin ka, waye kuma mai rauni? Jini ne da amsa in ji Allah. Allah ce walillahi al-izzatu li rasuli. To kaga tun ran da ifa wannan, subhanallah, walillahi al-izzatu wa li rasulihi, buwaya kaf. Allah ya ce in ka bincike sammai da ƙasai ba za ka samu mabuwayi ba sai ni. Haka in ka bincike cikin mazharin samuwa wanda ido yake gani yake kamawa yake tabawa, ba za ka ga mazharin jalala da jamala da sirrin izza da kasaita ba, sai dai ka tafi Madina, sai gun mutanen Madina, sai gurin shugaba Muhammad, shi ma al'azizu ne. Shikenan daga nan fa Ubangiji ya dinga shirya abubuwa iri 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 iri, wanda duk abin da shugaba yi a duniya idan an leƙa an gane wani, to billahi lazi in an duba na gabansa za a gaba a gane shi. Har wanda aka gane din akwai karatun gaba, shi ma ba za a gane wani. Isa shugaba babban lamari, shugabanmu babban sirri ne daga Allah. Shehu radiyallahu anhu yana cewa wa qad rafa al-maula ali jalla zikruhu, wa qad rafa al-maula ali jalla zikruhu. Rabbul izzati ya daga sunan annabi, sunansa shi shugaba mutlaka. Malam wata halara ce wanda dukkan wani kasaitacce a duniya. Ai na taɓa faɗa kisa wani wali malam an san shi hazikin mutum ne. Akar makalla, mun san hazaƙarka da iliminka, muna so mu ji kai mana wani zance mana akan annabi. Ba mu taɓa ganin kayi masa ko baiti ɗaya ba, ba mu taɓa ganin kayi masa ko ƙasida ɗaya ba. Akwai dalili? Yake ƙwarai, ni nake da dalili. Me yasa? Sai ya ce ma ya atini la yurdi. Duk abin da yake zuwa gurina in na faɗa wa annabi wallahi sai dai in haɗa da istighfari. Dan in na faɗin ni nawa ilimin ne, manzo Allah ba haka yake. Sai ya ce wa ma yurdini la ya'tini. Duk abin da in na faɗe shi zan ji cewa hakika annabin na faɗa, to nan kuma halara ba za ta iya ba ta ba da shi ba.
Da aka gwara in ja baki ne shiru. To shi ne na faɗa na ce shi Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim da ya zo ya ga wannan zance ce to wannan kai ma matafiyar ka ce haka an yaba maka, amma mu ko ba za mu gane ba, mu sai mun yi magana. Ya ce walakin da za ka shauƙa gairu muzahazai wa aina dawa'u shauƙi ya jira ti aina. Yanzu maganin sai mu shiru bayan halara tana cewa qad rafa al-maulan ali jalla sha'an. Dole sai an faɗa, duk da an faɗa ɗin kuma ba za a gane ba. Da ka duba inda fara tun da ya ce abal kalbu illa an yakuna mutayyama, idin gayi idin gayi har aka yi baituka sun fi 2000. Ya ci gaba da wasu kasidu iri-iri, wahada wahada ta shi'iru, sai da aka samu fiye da 11,000. Amma ran da i gama diwanin nan malam, ba sai aka je na jalla daha wa ta'ala fauka fikiri wa makami. Sai ashe ban ce komai ba, na gane tunani na ma ban faɗi komai ba, alƙalami na ma bai rubuta komai ba. Saboda shi halara ce ta tsarki. Malam duk wanda ya zo gabansa ya tsaya, ba ga yadda malamai suka yanzu alƙali ya cikin ashifa a ismi na biyu ya kafa wata doka, ya kafa wasu ƙa'idoji cewa shi shugabanmu tun da izo duniya maganar wai a cewa ya faɗi wani abu ba haka ba, ba ma wannan ake ba. Bakinsa ina so ya faɗi wannan imanta ya faɗi wannan bai taɓa yi ba. Shi suduku ne, shi za Allah ya kira shi da alhaku. Shi ya manta zai taɓa wannan ya taɓa wannan bai taɓa yin haka a duniya ba. Yanzu zai faɗi sunan wannan ya faɗi na wannan bai taɓa yi ba. Ina magana harafi na gaba imanta ya dawo baya bai taɓa yi ba. Tun da iso ma magana gaskiya yake faɗa har yi wa baki, bai taɓa faɗa saɓani ba. Cewa shi sai Allah ya kira shi da alhaƙu. Allazina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum. Aka tambayi wani wali aka ce, ai ce me zaka faɗa akan wannan ayar? Yace a baka ga wani biki da halara take yi ba akan sha'anin hamdu. Sunan surar sunanta suratu Muhammad. Ce baka ga ita kaɗai ce surar take ƙara da manjaye ba saboda mimin Muhammadu. Allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Kaga Allah ya ce wa huwa al-haq. Allah ya ce shi wannan Muhammadin da kuka gani shine al-haq, shine gaskiya. To shine duban wannan aya, malam shugabanmu idan ya zo yi magana, malam sai ka ga halitta sun gigice. Shi dai in ya faɗi magana gaskiya ce, ba saɓani. Wannan izzar kuma da ita yake magana shine lokacin da aka yi sallan nan, sallah azhar, raka'a biyu kamilin zati, aka tada sallah da raka'a ta farko yayi raka'a ta biyu, aka yi zaman tahiya. Kai in kai ne ba tashi za ka yi ba? Sai ya ce assalamu alaikum. Sai sayyidina Abubakar duk suka yi sallama, sai Sayyidina Umar duk suka yi sallama. A to ba kai ne ka zo da sallah ba dama? Raka'a ɗaya ma kai ni ma sallama zan yi. A lokacin nan in kai hudun Allah baya so, biyun ake buƙata. Zulya dai ne tashi ya dafa al'amudu, ce ya Rasulallah, a kasuratin salat amnasita, sallah ta dawo raka biyu ko mantawa kai ne aka yi sallama?
Sai kamilin zati ya ce kullu zalika lam yakun. Allah bai aiko an rage sallah ba, kuma wallahi ba raka biyu ne ba. Sai shiru. Su sai na Abubakar sun shiru. Zulshimalaini Zulyadaini ya ce kar kana ba abu zalika ya Rasulallah. Dama ba ne shi. Ce an yi ɗaya fa. Dole. Shi dai shugaba ya ce kullu zalika lam yakun, kullu zalika lam yaqa. Ba ɗayan da na yi, Allah bai ce sallah ta da raka'a biyu ba, ni ma kuma ba rage wanne ba, ba manta ba. Ba halara ta tura Annabi Musa wajen Hadiru ba, ka tafi wajen abdul min ibadina atina rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Je ka ga wani karatu a gurinsa, to ya zo nan gurin ka ga yadda za a yi da shi. Zai iya ba da ansan nan gurin? La hawla wala quwwata illa billah. Saboda haka malamai da suka dinga gudu a nan, sai da shugaba ya ƙure wa kowa gudu. Shi dai gaskiya ne, sunan sama alhaku a fadar Allah, kuma bai taɓa aikata wani abu wanda yake saɓani ba, bai taɓa faɗar abu an bi abin an ga ba haka yake ba. Aka dinga gudu, aka ƙarar da tunani. Kai a cikin masu neman inda gaskiya ma take, wasu ka ce yana sanin da sallama daga raka biyu saboda a sami yadda za a yi a dinga yin sujjada ƙabalu ko ba. Aka ce to ina sane kuma da izinin Allah ya ce a raka'a huɗu, ina sane kuma idan ne ta biyu, bayan ba a taɓa samun al'abdul haƙiƙi na alarar zati ba ba shi ba. To aka yi ta yi a kowa da abin da zai ƙoƙari ya faɗa, kowa da abin da zai ƙoƙari ya faɗa, amma magana tana nan, bai manta ba kuma ba a rage sallah ba. To me wannan yake nunawa? Ina nuna cewa shi shugaba babban abin da bayi za su yi a gurinsa shine a sallama masa alal ainihin rasi. Da kaji shi yana cewa huwal abdu haqqan wal anamu abidu. To ina da waɗansu tajalliyatu ne iri-iri ma. Nan fa a zahiri waɗanda suka zauna da shi suna ganin sa ra'ayin aini, in da aka zo siffanta shi malam sai ka ji suna karo da junansu, sai ka ji suna karo da juna. Sai da Ummu Ma'bad ran da ya shiga gidanta, kaga da ta faɗa abin da ta faɗa, sai ta ce bayan duk waɗancan siffofi kyawawa, ta ce sai na gan shi a bulajun, a kalun, a ƙaranun. Aka ce da ita, ke Ummu Ma'badu, ba haka ba ne. Ta ce to ni abin da na gani kenan, ni da na gan shi da na ga fuskarsa tana haske kamar wata daren 14, sai na ga da girarsa ta dama da ta hagu a haɗa ma suke gaba ɗaya. Aka ce sahabbai suka ce billahi lazi ba haka ba ne, girarsa ta dama daban take, ta hagu ma daban take, ga kuma wata jijiya a tsakiya ma sai ya je fagen yaƙi ya zara kansa kai tukunna take fitowa ita wannan jijiya. To a idan aka yi kika ga haka cewa abin ya haɗe gaba ɗaya? Ta ce to ai ni abin da na gani ke. Ta ce na gan shi a hasanun nasu min ba'idin. Duk wanda ka gani a nesa, dama galibi nesa ina nuna kyau, ana matsowa, mutum yana matsowa sai ga inda da wasu abubuwa fuskarsa da baka san da su ba ya kaga suna fitowa. Inda akwai wata zanzana a fuskarsa in a nesa ne ba za ka ganta ba. Amma sai da Ummu Ma'bad ta ce a hasanun nasu min ba'id, ya fi kowa kyau daga nesa, wa a hasanuhu wa ahlahu min qarib. Amma Ya fi kowa kyau da kyau mai shiga zahiri da baɗini idan ya zo kusa. To saboda haka shi shugaba wani shiri ne na Allah, shiri ne da Ubangiji ya shirya shi. Duk motsin da yi a duniya, duk tajallin motsinsa da kawaicinsa, ilimi ne wanda ya fi ilimin, ya fi ƙarfin kan halitta gaba ɗaya. Ba wani abu wanda za a ce a tare da annabi mai ɗan sauƙi sauƙi wajen da za a samu makama kamar kaza kaza. Me yasa? Saboda shirin da Allah yi, gwaninta ce mai ƙarfi daga fadar zaki. Allah ya shirya haka saboda ya wanzar da ambatansa, ya wanzar da taurari masu ƙaunarsa, ya zama duniya za ta samu ci gaba da rayuwa idan ana samun ruhi na muhabbarsa na gaskiya, ruhi na soyayya ta gaskiya. Shi Allah yake nema a gurin bayi dangane da sirrin hamdu. Malam tun da ya bashi suna Muhammadu, wannan sunansa fa ma'anarsa fa abin yabo. Tun daga fada Allah ake yabansa, tun daga halar Allah yake yabansa. Ina nuna cewa shi wannan fardu ne. Kaga za ka ji yare na sufa suna ce da shi alfardu jami'u. Ɗaya ne tak wanda ke haɗe a sarare gaba ɗaya. Rayuwarsa tana cike da ulum iri daban-daban daban-daban. Idan an ganan kamar akwai sauƙi, tunda ita kanta rayuwar tasa kaf ɗinta Allah ya rantse da ita, ya rantse da ita. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Na rantse da rayuwarka ya Rasulullah. To wannan rayuwar da Allah ya rantsuwa da ita ya take? Wace irin rayuwa ce? Rayuwa ce wacce ba a taɓa yin saƙo daidai da kamar ƙwayar zarra ce. Duk abin da yi abin da Allah yake so ne. Numfashinsa kana jin Allah yana cewa wa ma yantiqu anil hawa, wa ma yantiqu. Sai da na Hassan, kaga tambayar da iwa sai da na Ali, ya ce baba, kakana in zai fito waje ko zai shiga gida ya yake? Sai na Ali ya ce idan zai fito ko zai koma gida sai daga izini daga fada Allah. Ma'azunun fi dukhul wal khuruj, sai an masa izini ya fito waje, sai an masa izini ya zauna a cikin gida. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zamanto a wannan rayuwar tasa wacce ta rabu gida biyu, ko a ce ta rabu gida uku, ya zauna shekara 40 cif mala'ika bai zo ba. Amma a wannan shekara 40 ɗin cif da mala'ika bai zo ba, ya abin yake? Kaga ina shekara 35 sun je ginin da aka yi wa Ka'aba, ginin da aka yi wa Ka'aba. To shiri na farko da aka yi kafin ma shekara 35 ɗin, ya je wannan ginin da aka yi wa Ka'aba da shi da Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas ya ce da shi, abinda nake so ka cire kwarjallanka, ka yi gammo da shi, ka ɗora a kafaɗa, ka dinga ɗaukan bulan nan da ake ɗauka. Shugaban halitta ya ce inni nuhitu an ta'ala, ni halara Allah ta ce kan na yi tsirara. To a lokacin kuma mala'ika Jibril bai zo ba. Kaga tauraron haske ne, tauraron haske ne. Allah ne ya nufe shi da haka. Duk tun san da isa ko duniya a cikin sirrin Allah yake.
Tun da Sayyida Amina ta haife shi baya motsi ko kawaici sai da izinin Allah. Isa wato za ka ga abubuwa duka yadda suke zuwa kawai dai shauƙi ne, zuciya ta samu haske, samu haskensa, amma ba don da'awar sanin komai ba. Kaga ranar da ya fita daga Makka ya riƙe hannun Zaidu ɗan Harisata. Kaga da ya riƙe hannunsa sai suka tafi, suka kama tafiya. Shugabanmu sai da ya ci kilomita 150 a ƙafa. Kilomita 150 ina tafiya. Saboda haka da suka yi wannan tafiya ta kilomita 150, Ɗa'ifa suka je. Da suka je Ɗa'ifa, kaga abin da ya faru. Ɗa'ifa. Zuwa Ɗa'ifa abu ne mai ban mamaki. Da suka je Ɗa'ifa, bayan kwanakin da suka yi suna kiran mutane zuwa ga Allah, rana ta ƙarshe abin da ya faru babu komai sai jifa. Jifa. Zaidu bin Harisa ta ina sa bargonsa ina karewa jifan nan saboda ƙarfinsa, haka idan ka samun kafar Zaidu, kafar shugabanmu ma jinin da idan ka zuba, jini ina zuba, ga zahira ta zafin rana. Suna tafiya haka suka fito daga cikin Ɗa'ifa, suka zo suka zauna a gonar Ibn Rabi'a. Da suka zauna a wannan gonar, shugaba ya zauna isho, ga zafi ina tashi, ga harara ta karɓar asararun alara. Addasu ya ɗauko wannan dabino ya kawo mara, ce ka ci wannan. Ɗauka ya ce bismillah, ya ci. To sai ɗaga hannunsa, Allahumma ilayka ashku da'afa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nas. Yayi wannan addu'a. Cikin addu'a ya ce in lam taku ghadbana alayya fala ubali. Duk abin da ya faru in dai ba fushi kai da ni ba ya Allah, dan an jefe ni kafata ta faffashe ba komai. Yace amma ina son gaira anna afiya ta yi a sauri, ina son rangwame sosai, wannan mashhadin ina so a cire shi. To shikenan Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan da ya dawo sai ce to abinda za a yi, mala'ika Jibrilu ya je ya ɗauko buraka a gidan aljanna, ya ɗauko ta ya kawo ta gidan ƙofar gidan Sayyida Ummu Hani. Shugaba yana cikin gidan, a yi sallama da shi ya fito, ya hau kan burakan nan, a taho da shi a kai shi masallacin Kudus. Kafin a kai shi, duk an biya da na halitta a je a taso su daga kabarinsu a kai su can masallacin, don kai ya zo ya gaba kowa ce, saboda an bata masa a ɗaifa. Ina so zan ba shi haƙuri, zan masa wani kashafi, zan yi wani tajalli da shi, zan yi wani rubutu da shi. Manzo Allah ya ce muka je masallacin Kudus, an tara annabawan da Allah ya ban labari da wanda ma bai ban labari ba, suna cikin masallacin. Shugabanmu zai zo, za a yi zai magana, daga nan kuma za a hau sama. Allah ya ce kuma tafiyar da za a yi ba tafiya za a yi irin ta tunani ba, ko ta mafarki, ko ta mashadi kawai, mashadin zuciyarka ya halarto ma da wani abu cewa an yi kaza. Duba irin wannan ba, ya ce a irin wannan duniyar nake so a ɗauke shi a shiga sama da shi, a je akwai gurare waɗanda suka fi ƙarfin zati na halitta, a danna da shi ciki a gani wannan guraren za su rinjayi zatinsa ko zatinsa zai rinjayi su.
A je wadin zafi a shiga da shi, ta nan ya wuce. Akwai wani guri zafi ne a sama, masana kimiyya sun ce digiri 50,000 ne zafin gurin. Digiri ko da ya kai 100 ruwa za ka ga ina juyawa, ina zaɓaɓɓaka. In ya kai 200 ma an ka buɗe tukunyar ba komai. 200 fa, amma can wannan gurin a sama digiri 50,000 ne. Ga shugabanmu za shi halara kuma. Saboda haka aka shiga ta cikin zafin ya shiga, domin zafin ƙarfin abin da jikinsa yake ɗauka ya fi wannan zafin, ba zai iya masa komai ba. Aka wuce nan akwai black hole ina can sama, shi kuma jazibiya ce da shi, bayan ƙarfe ne na ƙarshen bala'i mai kama abu, ko tauraro ne zai faɗo ƙasa, black hole ne zai zuke shi ya ciki da shi. Ba abin da black hole baya zuƙa. Allah ya ce shugaba Muhammadu mutanen gurin zai iya fuskar ne wannan abu, jazibiyar zatin ka tafi wannan sau miliyan 1000. Saboda haka shugabanmu ta nan aka shiga malam. Suka ce an yi nazari, an ɗauki kyamara ta ɗauko hoto, ga wani hanya haske ina ta tafiya, alamar wani ne ya shiga nan gurin bai fita. Zai yiwu ɗan adam ya wuce nan gurin? Ɗan adam zai iya zuwa nan? Wani ya taɓa tasowa daga ƙasa ya zo nan gurin dama? A bincika, akwai wanda ya taɓa sha ya je sama? To ku zuwa nuna muku huwa bil ufuqil a'la summa da na fata dalla. An wuce ma nan gurin, nan ƙasa ne. Saboda haka ya wuce nan gurin. Dama ɗakin duhu ne, shi kuma tauraron haske ne ya shiga ita. Aka huce nan aka je sama ta ɗaya. Ya ce muna fara tafiya ba sai ga mu a sama ta ɗaya ba. Ya ce da na so ma sai in taɓa jikin sama ta ɗayan ma a haka. Wannan ranar kurin aka taɓa ganin sama. Amma ɗan adam mai irin wannan jikin ya ga sama, to inda take ma ba mu sani ba wallahi. Ina sama take an tambaye ka ina za ka faɗa. Nan gurin da kake gani ba sama ba ce, domin an faɗi wani bayani, masana ilimin taurari sun ce idan suka je duniyar wata suka shiga, to yanzu in suna neman wannan duniyar tamu ba kuma ƙasa suke leƙowa ba, can sama ake hangawa kuma sai a hango wannan duniyar tamu. To ya ake kenan? To shi shugabanmu ya san wannan, ya shiga ya je sama ta ɗaya. Sama ta ɗaya aka haɗa shi da Annabi Adamu. Yana ganin Annabi Adamu ya ce to na fahimci wannan karatu. Ana nufin kenan abin da Adamu ya yi nima da na koma hirar yi. Ya tashi daga aljanna ya dawo duniya. To na fahimta nima da na koma daga Makka zan tashi in koma Madina kenan. Nisa aka samu shi a sama ta ɗaya? Eh, to na gane wani. Sai ya tafi sama ta biyu. Ina zuwa sama ta biyu sai ga Annabi Isa da Annabi Yahaya. To na fahimci kuma haɗuwa ta da abinda zan na fahimta, Isa ya gamu da makircin Yahudawa amma sun kasa yi komai, to ni ma haka ne. Yahaya Yahudawa sun hallaka shi, sun zama sanadiyar barinsa duniya, ni ma haka ne dama. To na fahimta. Isa da zai je ya je Khaibar, kaga Zainab da ta kawo wannan cinya da naman da ta kawo na akuya da shugaban mai ɗauka ya ci, sai ya ajiye, ya ce nama ya nemi bayanin cewa an sa guba a ciki, kar kowa ya ci. Bishir bin Bara'i tuni da ya ɗauka ya ci ya faɗi ya mutu. Kaga ranar wafati, kaga shugaba yana cewa ma zalat ukulatu haibaratu awidu. To abinda na ci fa a Haibara fa yana dawowa yau.
Abinda na ci a Khaibar na wannan matar, ina alamunsa yana dawowa. Ita fi sama ta uku, itar da Annabi Yusufa. To shi ma na fahimci karatun ka kai. A shekara ta uku zan je Uhudu kenan. Ba ka faɗa rijiya ba, ni ma akwai ramin Abu Rafi, na san zan faɗa nan gurin. Ka san ya san da shugabanmu yaƙi farko da aka fara, ya ce da ‘yan rumatu, tsaya a nan, jabalin rumat, kar ku bar nan, ga labuna agulibna, sarkin gaskiya. Ya ce idan kuka ga duk an yanka mu a ƙasa, tun daga ku a sama, kar ku sauko daga nan. Idan kun ga mun kashe kafirai gaba ɗaya, kar ku sauko daga nan. Kawai abin da nake buƙata ku tsaya a nan. Khalid ibn al-Walid da ishigo filin ya ga Jabalin Rumat, ya ga 'yan takobi, ya ga masu kibiya, ya ga jerin da shugaba iya shiru. Ya ce wanda i wannan shirin a duk halitta Allah ba mai hankalinsa. Ya ce yau mun shigo kabarinmu, abu ɗaya ne za mu samu nasara da shi. Idan na kan dutsen can suka sauko, to ita ce ƙofa ƙwaya ɗaya tak da ta rage za mu iya cin nasara akan mutanen nan. Shi kuma gashi ya ce da su kar ku bar nan gurin, galabuna au gulibna, an kashe mu ko mun kashe su. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka kaga ana farawa dama kuma duka Allah yana nuna wa mutane cewa billahi lazi duk wanda isa ba manzon Allah kaman ƙwayar zarra sai yayi kuka. Isa kaga shugaban ranar da aka zo za a fita, cewa suka dinga yi cewa ni tunda sun ce in suka shigo Madina za su zo, in suka tadda kaza ta Madina sai an yanka ta. Su Qurayshawa Kamilu zai ce to abin da za a yi, kar mu fita daga Madina, mai zaman mu a cikin Madina. Wani abu mamaki, shi ma shugaban munafukai baya so a fita. Sauran sahabbai kuma kowa da suke sun ga wancan baya so a fita, suka ce abin da ya kamata duk mu fita. Manzo Allah ya ce kada fita, mai zaman mu. To ya za a yi ya Rasulullah? Ya ce abin da za a yi, idan kafiran nan suka taho, suka shugaba ya ce za mu kwashe ga baki ɗaya tsofaffi da yara da mata, za mu zuba su a cikin kangwaye manya-manya da muke da su, mu kulle su. Sannan kowa a cikin ku zan nuna masa inda zai tsaya, wasu akan tsoro, wasu akan kwanoni. Idan kafirai suka shigo za su ga Madina ba kowa a ciki, amma za su dinga jin mutuwa ta gabansu da bayansu. Haka ya gaya musu. Hal na hannu jubana, wai matsorata ne mu ya Rasulallah, me zai hana mu? Aka je Badar ma aka ci nasara. To ba su san lamari na Allah ne. Alkamalu lillah, cika ta Allah ce, lamari yana gurin annabi. Allah ina nuna wa sahabbai ku shiga hankalinku akan wannan. Ranar da ita ya ɗauke sai ya tafi Badar, ai bai ma ce kowa ya ɗauko makami ba. Wannan ne dalilin da yasa su 300 ne suka biyo shi. Da i wannan tafiyar da su ana zuwa su 300 fa, ga kafirai mutum 1000, mutum 1000. Shugabanmu Sayyidina Ali ya ce tun ran Alhamis da muka sauka a filin Badar, ana gobe Juma'a za a rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Ya ce da aka yi magariba muna yin sallar isha, Sayyidina Ali ya ce sai na ji shugaba ya tada sallah. Ya ce in yi ruku'u sai in ji hawayensa ina zuba a kan ƙasa. Ya ce da idosa yin sallar nan bai idar ba sai da aka yi a salatu, sai da alfijir ya keto. Sai na Ali ya ce ban ma san manzan Allah ba shi, saboda ƙarfin jazibiya da ƙarfin tsayawa a gaban Allah.
Manzon Allah ya dinga sallan nan, ya dinga yi, ya dinga ya ce duk raka'a ba a yi raka'a da bai ya kuka ba. Kwana cir ya yana kuka, kwana cir yana sallah. Sannan sai na Abubakar ya ce ina kusa da shi cikin alishu, naga ya daga hannunsa ina cewa ya Ubangiji, kar ka hallakar da mu a nan. Idan ka hallakar da mu a nan ba za a kuma bauta ma ba. Wannan karatun lirabinsa a gurin kowaye yana da wahala. Kar ka kashe mu a nan, jama'an nan tawo, kar ka kashe mu, kar ka yadda a kashe mu a nan. In aka kashe mu an daina bauta maka. Subhanallah. Yake da Rabbul Izzati ya nuna kasaita shugaba, ya ce istastaji suna rabbakum fastajaba lakum. Allah ne ba yake gaya wa shugaban, yake gaya wa halartar hamdu, yake ce da shi istastaji suna rabbakum. Daga nan gurin wa ya san matsayin annabi? Sarkin izza da kibriya yake kallon annabi yake cewa istastaji suna rabbakum. Ya isa masa wannan lamirin na jam'i don azzama shi. Yace fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati. To ga fa mala'iku nan guda 1000 zan aiko maka ya Rasulullah, saboda ai kai ma sarkin kasaita ne. Na aiko maka mala'ika ɗaya dan ya zo ya kifar da su. Ai ni ba kifar da su din nake nufi ba, so nake a gane waye kai tukunna. Ga mala'iku 1000 nan zan zubo masu. Ƙarfin mala'ika ya fi ƙarfin duniya. Mala'ika ɗaya sai ɗau duniyar nan ya mutsutsuke ta. Amma yanzu Allah ya ce mala'iku 1000 ne zan aiko maka su. Duk kafirin da izo taraka sai dai in haɗa shi da mala'ika guda ɗaya. Amma sai Allah ya ce wani abu mai ban mamaki, wani abu mai ban tsoro wanda ya kamata billahi allazi la ilaha illa huwa al'ummar musulmi ya kamata mu tsaya mu dinga kallon annabi. Muna da abun kallo, kar wani abu ya ɗauki mana hankali. Muna da aikin yi, kar wani abu da ba mahura wuta ba mu je mu dinga hura a wurin ba. Mu da muke da shugaba, mu da muke da abin da za mu kalla ya raba mu da giba, saboda kallonsa mu rasa lokacin da za mu yi zancen wani, saboda kallon kasitarsa mu rasa lokacin da za mu yi giba da wani, saboda ganin kasitarsa da izzarsa mu zama masu tawazu har mu mutu. Rabbul Izzati ya ce su mala'ikun da na turo su, ce ban aiko su ba wallahi illa bushra, kawai dan kai farin ciki na turo da mala'ika, dan ka ji daɗi a ranka kai farin ciki, shi yasa na turo ma da mala'iku guda 1000. Amma sai ce waman nasru illa bi idnillah, taimakon ka ni ne kawai, mu'amala da ni da kai ne ake yi, amma mala'ika ya shigo mana. Allah ya ce ba wani mala'ika wallahi, sai kawai waman nasru illa bi idnillah. Kuma ya faɗi maganganu da yawa irin wannan. Ya faɗa ranar da ran da suka zo suka ce ai an yi mana bayani lasta mursala, kai ba manzo ba ne. Ni ba manzo ba ne. Suka ce ai malaman Yahuda ne suka faɗa, suka ce kai ba annabi ba ne. Allah ya ce a lakin Allah ya shaɗu bima anzala ilayka, ni na yadda kai annabi. Wal mala'ikatu yashhaduna, du mala'ikuna ma sun yadda. Sai Allah ya ce wa kafa billahi. Dan na ce mala'iku ba wai su nake nufi ba, su ma kawai dan ka ji daɗi ne su ma sun yadda, amma ni ne da na yadda ya isa. Bisa shi sahibul haƙƙin rabbani alayhi salatu wassalam. Saboda haka wallahi Yadda kake ganin wannan annafahatul ilahiyya suna kwarara a kansa ba iyaka, to kuma tare da haka abun tsoro ne. Mu girmama shi, mu ji tsoronsa. Shehu Ibrahim ya ce in na kalli irin wannan abubuwan, ya ce a haƙuka ijlala, ce billahi lazi annabi tsoronka nake ji yanzu. Saboda ne, saboda baiwa karamcin Allah. Ya kama duk wannan mu shagalta da annabi. Idan ka shagalta da shi, duk dafayin duniya ka same shi. Ko akwai mai iya kama ka? Shehu yana cewa fali izzatu bil Mustafa duna ma gamsu. Wallahi buwaya ta duk da annabi ba mai iya kama ka, saboda kayi wani sulke da ba a iya nuska gurin. Saboda haka mun gode wa Allah. Allah ya ba mu san annabi, Allah ya ba mu imani, Allah ya ba mu imani, Allah ya ba mu imani, Allah ya ba mu ƙaunar annabi zahir wal batin. Allah ya sa mu daga cikin masu yawan hidima a gare shi. Allah kai mana albarka, Allah kai mana nazara, Allah ka ƙara masa tsira da amma.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى. صلاة الله ثم سلامه تنويت حتى تحيرت إنما جلال رسول الله حير فكريا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
انصرف الوارور عن دبر جسدي بقيت به آيات يوم اللقاء.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
محمد عبد الله غير مشبه به بشر مرة وذلك سبي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
صفة شباته باسم فاعل وليس بشبه المصطفى غير عينه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
هنيئا لإبراهيم لا إله إله بدا للناظرين جماله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
فأنت حبيب الله جل جلاله وأولاك ما أولاك غير مشارك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
إذا قلت عبد الله سيد خلقه لتنسب له ما شئت لا تستشر كفرا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
على بجل المختار دون سوائه على بجل المحمود ما عاش عائش.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسول الله وهو معذبا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
ألما على بحر المحيط وتترك سواقي لا تدري محل من شقا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
هو الكل منه الكل بطنا وظاهرا وبحر سواه ما لنا فيه مشرب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
ربه حقا بعين وصورة وكل سوى هذا
وراء ورائي. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
إذا سار خير الناس سرت وراءه وإن هل يوما فالمسير بعيد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
قليل وداد العبد فيك صفاء ومدعوك من داء القلوب شفاء.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
وذكرك يا خير الأنام غنيمة وللمبتغي العليا سلام وسلام.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
محمد عبد الله غير.
مشبه به بشر مرة وذلك سبه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
عليه صلاة الله ثم سلامه وعلى الآل والأصحاب درم وسبه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
تذكرت من الورى كلهم قوت وهم
حجر والمصطفى القلب ياقوت.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
مدينة خير الكل كيفة أعظم بلاد إله العالمين وأبقم.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
قالت نصر المصطفى وجنودي وفيها ممر للنبي ومقره.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
وفي المصطفى الختم أحمدا أبو الكون والأخلاق فرعا وماتدا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
هواه قبل أن أعرف الهوى سليت بنيران اشتياقي أبدا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
به والناس في سنة الكرى تمتعت منه الدار إذ كنت مفردا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
يمت في هذا الزمان وإنني لفي غيرة ممن يروم محمدا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
ولكنني جليت قبل سباقهم وقد نلت تبريز القرون لأحمدا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
ونقد العين فالعين زائر فنقدك عين العين أبدالك القينا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
سيدنا محمد.